Akwai wasu muhimman sirrika da masu kuɗi ke ɓoye ma talakawa wanda har abada ba za ka taɓa fahimtar su sai dai idan Allah ne ya sa za ka gane. Masu arziki suna tsara komai ne don ribar kansu. Abubuwa da yawa da kake gani a zahiri da kuma shawarwari da ake yawan baka, duk ana tsara su ne don ci gaba da ajiyar ka a wani matsakaicin matsayi, yayin da su kuma ke ƙara haɓaka nasu arzikin. Lallai ka fara fahimtar waɗannan abubuwa daga yanzu. Na farko, aiki tuƙuru ba zai taɓa sa ka zama mai arziki ba. Sun sanya ka yin imani da aikin wahala, amma a zahiri hanya mafi kyau ta arziki tana cikin amfani da damar wasu. Leverage. Suna amfani da lokacinku, tunaninku da ƙwarewarku don ci gaba da gina kansu. Aiki tuƙuru matakin nasara ne, amma shi kaɗai ba zai taɓa kawo maka arziki ba sai ka haɗa da nan ɗinka. Na biyu, suna sa ku tunanin kuɗi sharri ne. Wannan na raunana himmar ku gurin neman arziki da cikakkiyar zuciya, amma sun san kuɗi su ne manyan kayan aiki gurin neman kuɗi. Kar ka yi wasa. Na uku, ajiya ba zai taɓa sa ka zama mai arziki ba. Su suna saka kuɗinsu a cikin kasuwancin hatsari mai matuƙar riba, kamar kasuwancin ƙasa da ƙasa, saka hannun jari da ƙananan kamfaninnika masu tasowa. Na huɗu, tsarin makaranta tarko ne da ake riƙe